Nai kwamishina na gama, ba wani guri da muka je muka yanka muka sayar. Mu abin da muka ci, ka zagaye makarantun da shaguna ka sa mutane. Wannan shagunan su za su yi providing security. Na biyu kuma, ita makarantar za ta iya yin bencina da kanta, za ta iya sayan littattafai, za ta duk wani abu da ya kamata na ta riƙe kanta. Wannan idea din muka bayar, kwananta nawa da shigowa ta yi rushe shaguna. Su kansu mutanen Sabon Gari inda makarantar take da aka ce yan iska ne da barayi, har bindigu aka ce an gani, su ma ba yi musu adalci ba, domin su ma mutanen Kano ne. Na farko dai, abu ne na gani ana ta yi a social media da kuma jaridu cewa a ko wata makaranta ta 'yan mata da ake ce mata Government Girls Secondary School Mai Kwatashi a nan Sabon Gari, an tashi makaranta an rushe ta, amma an mai da gurin fuloti ana yayyankawa. Wasu daga cikin jami'an gwamnati suka fito, kamar akwai senior special assistant na gwamna a ɓangaren information da kuma special na gwamna akan harkokin siyasa, sun fito suna kare wannan abin da aka yi. Baka bayar da abin da baka da shi. Ba yadda za a ce wato an kawo zargi cewa wannan makaranta ana samun gurɓacewar tarbiyyar yara da kuma rashin tsaro, shi yasa aka tashi wannan makaranta. Wannan ba dalili ba ne. Ita gwamnati dama abin da yasa aka zaɓe ta shine ta tabbatar da tsaro kuma tabbatar da gyaran tarbiyyar al'ummar da take shugabanta. To yayin da gwamnati ta kasa yin irin wannan, kaga an samu matsala, domin kamata a yi a ce an yi wa gwamna cikin bayani cewa ga inda gurin nan yake, ga halin da yake ciki. Na tabbatar maimakon a ce an rushe ita makarantar, tsohuwar makaranta ce, yara da yawa su gama wannan makarantar, bai kamata a ce an rushe ta an shafe tarihinta ba. Na biyu, da aka rushe wannan makaranta kuma aka ce za a mai da ita Kaura Goje, so that a lokaci guda za ka tashi yaran nan ka ɗauke su daga inda suke ka mai da su can, da su da malamansu da duk wani record, wato na takardun yaran da suka taɓa yin makarantar da wanda suke ciki yanzu, za ka mai da su ka canja musu. Amma yanzu ka ce yanzu za ka yi sabuwa, an yi gaggawa a wannan. Sannan filin rushe aka zo ana yayyankawa bisa zargi cewa kowane fili ana sai da shi naira miliyan 100, kulotan da aka yanka. To kaga kenan ya nuna cewa ko dai harkar kasuwanci za a yi a gurin ko kuma gidajen za a mai da guraren. To kaga shi fili da ake cewa institutional land, bai kamata kuma a converting ɗinta ya zamanto gidaje ba. Kaga shi kansa wannan kuskure ne. So wannan shi sa muka ba da shawara a matsayina na ɗan Kano kuma a matsayina na wanda ya shugabanci ma'aikatar ilimi, sai na rubuta mara takarda wadda ta shiga cikin social media da kuma gidajen jaridu, kuma na kalubalance su waɗanda suka fito jami'an gwamnati suke kare wannan barnar cewa su ba masoyan gwamnati, su kansu mutanen Sabon Gari inda makarantar take da aka ce yan iska ne da barayi, har bindigu aka ce an gani, su ma ba yi musu adalci ba, domin su ma mutanen Kano ne. So idan aka samu matsala a gurin, ya kamata a nuna da cewa mutanen area gaba ɗaya ba su da kirki ba ko ba mutanen arziki ba ne. In aka yi haka, su ma ba a kyauta musu ba. Bisa record, wayannan mutanen suna ɗaya daga cikin eriyoyin da suka zaɓi wannan gwamnatin ta yanzu. So ka zo ka ce makarantar saboda yan iska da barayi da waye a gurin, kamar ka cin fuska, ka ci mutuncin su mutanen da suke wannan area din. Wayannan su ne dalilan da muka kalla muka ci to a matsayin mu na masu kishin Kano dole mu gaya gwamnati gaskiya. Kuma mun na gaya masa cewar mun taɓa tashin makaranta ta firamare, complete makaranta, amma mu ba mu tashe ta ba sai da aka gina wata sabuwa a Jido. Muka tabbatar an duk abin da ake buƙata na makaranta samar da shi, an gina aji sababbi, an zuba kujerun zama, sannan muka ɗebo yaran daga can aka dawo da su wannan sabuwar makaranta da aka gina. Kuma banda yau da muke faɗa, mutane da yawa ma ba su san an yi wannan ba, ba a samu reaction na mutane ba, ba a samu korafi daga mutane ba. Kuma kafin mu yi wannan sai da muka zauna da al'ummar gurin da masu sarauta, iyayen yara na wannan makarantar, suka gamsu. Kuma gurin da aka canza da kafa ne zaka taka ka ci. Amma wannan mutumin da take makarantar da take Sabon Gari bai kwata shi a ce an maida ita Kaura, kaga mutanen ke zuwa a nan Sabon Gari kusa da makarantar, kaga ba kai musu adalci ba. Kuma bisa bincike ni ma da na yi, babu hannun kwamishinan ilimi, babu hannun permanent secretary, babu hannun ma'aikatan ilimi a kuɗin labarin da muka samu. Wannan abin da aka yi, kaga ba a yi shi kan ka'ida ba, ba a yi shi kan daidai ba. Shi kuma gwamna a matsayin shi na shugaba, a matsayin ka na shugaba, akwai abubuwan da za a iya kawo maka ba ma za ka fahimce su ba saboda abubuwa sun yawa, za a iya zuwa makusantan ka su sa ka kai abin da ba. To mun masa kyakkyawan zato, duk da muna adawa da shi, mun yi adalci cewar mutanen da suka zo da wannan maganar suka kawo wannan abun ba su shi mai girma gwamna adalci ba. Dan haka muka fito da abin karara. Bisa labari da nake samu, an ce mai girma gwamna bai ji daɗin abun ba, kuma ya ɗau ya yanke hukunci take ya soke wannan sayar da filaye da ake yi, ya masa a katange gurin gaba ɗaya. Saboda haka kaga abin da mai girma gwamna yi ya nuna kishi, sannan kuma ya cewa lalle gaskiya da gaske yake, ba zai bari ana irin wannan wasu cika tashi da dukiya al'ummar Kano ba. Ya kunyata wannan yan barandar da suke zuwa su ƙarya su nuna cewa ko me gwamnati ta yi ne sai Sun kare shi ba.
Haka yana tabbatar da cewa kenan gwamna mutum ne mai amsa koken mutane, duk da kasancewarka daga jam'iyyar hamayya kuma ɗaya daga cikin jigajigan 'yan hamayya ma ya saurari kokenka.
To, ko da ya saurara ko bai saurara ba, tunda ni ba da shi magana ne ni da shi ba, kuma ai komai komai taurin kansa, inda ya ga gaskiya ai dole zai karɓa, tunda kuma mutane ma na duniya za su yi alƙalancin abin da muka faɗa, ba san da mu muka faɗa ba. Kuma ko da ba ma jam'iyya tare, amma dai ai wannan baya nuna cewa ba gwamna na ba ne, tunda ni ma dan Kano ne, kuma na taɓa riƙe matsayi wanda yake ya shafi abin da ne magana a kai. Ya san cewar ba zancen banza zan faɗa ba, kuma ya san cewar abin da na faɗa kafin ya ɗau hukunci akan sai ya yi bincike. So ina ganin kamar ya yi bincike ne, ya tabbatar da abin da na faɗa gaskiya ne, ya sa bai goyi bayan wannan abin da aka yi ba. Kuma a matsayin shi na ɗan adam zai iya sa hannu bisa kuskure, amma in ka nuna masa kuskurensa, ka gaya masa kuskurensa, kuma sai ya dawo ya daidai. Ai shine a kyan shugabanci. In dai abin da ake faɗa haka din ne, ya yi ya soke din, kuma ya yarda da shawarwarin da muka bayar, dole a yaba masa.
To, wasu daga cikin mabiya gwamnatin suna cewa tun da a tsohuwar gwamnatin ku fa dama fa aka ce fa da gunnan ko aka yunkurin siyarwa.
To me yasa ba a fito da magana ba sai yanzu idan an yi? Mu ni har nayi kwamishina na gama, ba wani guri da muka je muka yanka muka sayar. Iya abin da na sani shine mu abin da muka ci, kuma mun ba da wannan shawara tun kwamishina. Wayannan makarantun da ake samu vandalization ko a shiga yan wiwi shiga an tashi daga makaranta, ka zagaye makarantun da shaguna ka sa mutane. Wannan shagunan su za su yi providing security a wannan makarantar, wa za ta ba su tsaro. Na biyu kuma ita makarantar ta samu wurin da za ta dinga samun kuɗaɗen shi, iya yin gyare-gyaren su ba tare da sun zuba wa gwamnati ido ba. Sannan shi abin ana ce masa BOT. Za ku yi yarjejeniya da ba gwamnati ce za ta gina shagunan ba, masu hannu da shi ne yan kasuwa, su za ka ba gurin ka ce su gina shaguna, a yi lissafin abin da suka kashe, a yi total nawa za su dinga karɓa shekara. Daga lokacin da suka gama karɓar kuɗin su da ribar su, to wannan shagunan sun zama mallakin makaranta. Saboda haka wannan makarantar za ta iya yin bencina da kanta, za ta iya sayan littattafai, za ta duk wani abu da ya kamata na ta riƙe kanta, za ta yi amfani da wannan lokacin da suka zama mallakinta. So wannan idea din muka bayar.
Ai a lokacin da kuke gwamnati ba ku yi gaya mutane cewa ga dalilin da yasa kuka, kuma gashi gwamnatin Kano da ta shigo sabuwa an gaida ta rusa wasu daga cikin shagunan nan.
Kwananta nawa da shigowa ta rushe abin? Ta ma yi bincike ne, ta duba takaddun? Kwananta nawa da shigowa ta rushe shaguna? Ai dama problem din shine ita gwamnati continuity ce. Da ka zo ka tarar da abin da kake ganin ba daidai ba ne, to sai ka bincike ka ce me yasa aka yi kaza, me dalilin da wani dalili da wani dalili yasa aka yi kaza. Ai kaga ba a yi ba, kawai suna shigowa kawai suka hau rushe rushe, maimakon su yi bincike su ce to ma'aikatar ilimi ta kawo rahoto me yasa aka zo aka gina shaguna a jikin makarantu. Kaga in aka yi haka, daga nan ne za su gane ma menene logic da yasa aka yi waɗannan din. To duk ba su yi wannan ba. Tabbatar maka da cewa daga nan zuwa shekara 10 idan ba a tabbatar da tsaro ingantacce a makarantunmu ba, an dinga samun wannan matsalar kenan. Kuma ya zama responsibility ne na gwamnati, dole ta providing security.
Rahotannin baya sun nuna cewa gwamnatin ku ce ta riƙa karɓe kuɗaɗen nan take zuba aljihu, ba kuma makarantun ake gyara ba.
So su fito da rahoton mana. Ai kaga ba ma magana hiya sai ai su fito da rahoto a ina ne ma'aikatar ilimi ta Kano. Ni na san lokacin da na kwamishina ban taba ganin naira ɗaya na kuɗin shagunan. Fito da shi mana. Sannan ma'aikatar ilimi ba ta yanka fulotai. Ka gane me nake nufi? In kaga an ba da fuloti ko a ina ne, sai dai ko KNUPDA ko Ministry of Land. Amma mun ma'aikatar ilimi mai haɗa ta da yanka fuloti? Ko ba ma yanka fuloti. Amma kaga da suka zo aka dinga ba ma a tantancewa tsakanin fari da baki, kawai ba aka dinga yi. Kuma mabiyansu da yake irin su ne, su ma abin da suka bari suka mai da ita flat fili, kawai aka zo aka yanka, aka shiga hidima ana sayarwa.
AMC Hausa, hasken al'umma.